Akan cewa wajibi ne a kaina, a kanka, mu zama masu godiya ga Allah, kuma haka za mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ɗaiɗayanmu, kowannenmu. Mana mun zo ba da wani abu ba, kuma za mu koma zuwa ga Allah ba da komai ba. Mu sani ‘yan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan gidan duniya gida ne na jarabawa, ya ga cewa shin ni da kai za mu yi godiya zuwa a gare shi ko kuma za mu yi wani abu na wani godiya. Allah ya sa muna cikin masu godiya ga Allah, masu tsayuwa a kan binsa da kuma godiya zuwa a gare shi ko da yaushe har ƙarshen rayuwarmu. Godiya tabbata ga Allah wanda yake cewa, shin baka ga jirgin ruwa wanda yake keta ainihin kogi ba? Yana yi ne bi ni'matillah, yana yi ne da ni'iman Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga ƙaton jirgin ruwa ya kwaso abin da za a cika gari guda da shi, amma ya keta ainihin teku daga nisan duniya kuma ya iso zuwa a gare mu, ya iso zuwa ga ƙasashe daban-daban. Wannan ketawan da yake yi kuma ya isa lafiya lau, ba wani abin da ya kai shi zuwa ga samun haka face ni'iman Allah. Ni'iman Allah ne ya sanya ya zo wannan jirgin ruwan ya ɗauko kaya mai nauyi amma bai nutse ba, saboda ni'ima da ya shafi wannan jirgin kuma ya shafi al'umma gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ba ya yi wannan don wani abu ba ne, ya yi ne don liyuriyakum min ayati, don ya nuna mana ɗaya daga cikin ayoyinsa. Cikin ayoyin kasancewan Allah subhanahu wa ta'ala shine mai iko akan kome da kowa. Lalle cikin wannan akwai babban ababen lura, amma ga wanda yake mai haƙuri da zai nazari ya dubi zuwa ga abin da Allah ya samar na ni'imomi daban-daban, sannan kuma mai yin godiya. Allah ya sa muna cikin masu haƙuri da godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa, mu sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala in har ya ambaci wannan ayan, wannan ayan tana nuni kan jirgin ruwa da ya ɗibo ainihin manya-manyan kayayyaki ya zo da su kuma bai nutse ba, saboda amfanin ni da kai, saboda amfanin ni da kai mu amfana da shi. Wannan cikin ni'iman Allah ne subhanahu wa ta'ala. Ba haka ba, da ni da kai gaba ɗaya mun zo ne cikin wannan rayuwa ba mu da komai. Dukkan abin da muka iske a duniyan nan mun iske shi ne, ba mu muka samar da shi ba, a'a mun zo mun tarar da shi ne. Mun zo ne mun tarar da shi domin da aka halicce mu ko mahaifanmu suka haife mu, ba mu ga wannan, ba mu san da shi ba, ko kuma ba mu zo da wannan ni'iman da muke ciki ba. In yi dubi, ka yi dubi kawai abin da ya shafi iska. Yanzu in Allah subhanahu wa ta'ala ya riƙe iskansa, ni'iman iska kawai, akwai wanda zai rayu a wannan duniya? Babu. Ni da kai ba wanda ya samar da wannan. Da wanda suka yi nisa a kan kimiyya da fasaha, da wanda suke da ilmoma daban-daban na rayuwa na duniya, ba su iya faɗin cewa su suka samar da wannan, sai dai su ambata a rashin sani cewa su ce yanayi ne ya samar da shi. To waye yanayin? Sannan waye kawo yanayin? Ni da kai mun tabbatar cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ne yanayi, kuma shi ya kawo yanayin da ake ciki. Saboda haka duk ni'imomin da ka gani ko na gani ko na samu ko ka samu ko ka amfana da shi ko ya amfana da shi ko ta amfana da shi, duka waɗannan ni'imomin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Me yake a kaina, a kanka, a kan ba mu waɗannan ni'imomi? Babu abin da yake a kaina, a kanka face mu yi wani abu ƙwara ɗaya, shine mu zamo masu godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Mu sani ‘yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu zama masu godiya a gare shi, kuma godiyan nan ya zama ya yawa. Allah subhanahu wa ta'ala yana son masu godiya zuwa a gare shi, yana ƙaunan mai godiya a gare shi, yana so, yana murna, kuma yana farin ciki da mai gode masa. Ko ‘yan adam ne, wani ya ɗauki wani abu ya baka cikin abin da Allah ya mashi baiwa da shi, zai so ya ji ka gode mishi, zai so ya ji ka ce na gode, saboda kowa yana son ya ji an abin da ya yi an yi godiya zuwa a gare shi. Ina kuma ga wanda ya samun mana da dukkan abin da wani zai bani ko zai baka, ko zai samun mun da shi ko zai samun maka. Allah subhanahu wa ta'ala yana son masu godiya. Allah ya sa ni da ku gaba ɗaya muna cikin masu godiya. ‘Yan uwana, bayan Allah masu gaskiya, masu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, babu wani matsayi kamar matsayin Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wani mai matsayi kamar matsayin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka kenan babu wani wanda ya cancanci ka gode mishi, ka yi yabo a gare shi, ka yi godiya zuwa a gare shi kamar Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda mene? Saboda ababen da ya samar na rayuwa gare ni, gare ka, gare mu gaba ɗaya, ya kyautata ma dukkan halittu gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya samar mun da kai da ni gaba ɗaya dukkan abin da muke amfana da su a wannan rayuwa. Kuma da ainihin kalmansa ne na tsaya ya tsaya, samu ya samu, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsayar da wannan halittu na sammai da ƙasai gaba ɗaya. Lallai kalman Allah subhanahu wa ta'ala kalmomi ne wanda suke masu gaskiya kuma cike da adalci, sannan kuma babu wanda ya isa ya canza ainihin kalmomin Allah, domin shi mai ji ne kuma masani akan dukkan ababen da muke yi gaba ɗaya. Mu sani ‘yan uwa cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicce mu gaba ɗayanmu daga me? Daga rashi. Ba mu gaba ɗaya shekaru 200 da suka wuce babu wani ɗayanmu da yake rayuwa, ko akwai? Ban sani ba ko malam cikinmu ba waninmu ko ɗaya daga cikinmu. In haka ne kenan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya cewa hujja ne a kanmu, hujja ne a kanmu cewa mu zama masu godiya a gare shi, domin in ba mu yi wannan godiya ba dukkan abin da ya mana mu muka jawo. Mu sani duk wanda ya halaka shi ya kai kanshi zuwa ga halaka, domin Allah ya shiryar da shi, ya samun mashi da abin da zai yi don ya shirya. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ga manzanni nan wanda suke masu bishara da kuma gargaɗi, don kar ya zamo a kan mutane akwai wani hujja bayan manzon ya zo mana da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Domin Allah subhanahu wa ta'ala mabuwayi ne, ya buwaya a kan kowa, kuma mai hikima ne wanda ya san inda ya kamata ya aje komai da muke gani. Saboda haka in Allah ya aje abu nan, to ya san dalilin da ya sa ya aje shi, kuma ya san hikiman da ya sanya ya aje wannan. An aiko mana da manzanni don su karantar da mu, su nuna mana matsayin Allah subhanahu wa ta'ala, su gaya mana matsayinsa, su shaida mana girmansa da ababen da ya samar da shi zuwa a gare mu, wanda yake neman kowanenmu ya zamo ya fahimci wannan kuma ya zo ya yi ɗa'a ga Allah. Cikin ababen ɗa'a ga Allah shine godiya zuwa a gare shi. Da wannan, shin akwai wani wanda ya dace a yi ma godiya? Akwai wanda ya dace a yi ma yabo? Akwai wanda ya dace kullum mu kasance wurin gode mashi kamar Allah? Wallahi babu. ‘Yan uwa, babu wanda ya fi Allah subhanahu wa ta'ala cancantan irin wannan godiya, saboda shi ya samar mana da komai. Saboda haka godiya a gare shi Wajibi ne a kaina da kanka gaba ɗaya mu gode mishi, ko mu sani cewa ɗaya daga cikin ko kuma baban annabawa, Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda shine kawai muka kawo misali game da shi a nan, ya yi godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a kan ni'iman da Allah subhanahu wa ta'ala ya mashi na rayuwa kyakkyawa yayin da ya azurta shi da samun ‘ya'ya alhali ya tsufa. Annabi Ibrahim alaihi salam yake faɗi, yake cewa alhamdulillahi allazi wahaba li ala kibari Isma'ila wa Ishaq inna rabbi la sami'ud du'a. Annabi Ibrahim ya ce godiya ya tabbatar ma Allah wanda ya mun kyauta na samu rayuwa na har shekarun da Ismail da Ishaq suka zamo sun girma, ko kuma a shekarun girma na same su, na samu wannan kyauta. Annabi Ibrahim alaihi salam, kamar yadda muka sani, ya shekaru da yawa a rayuwa amma bai da ainihin ɗa. Kuma aka ce malaman tafsiri suka ce wannan bai dame shi ba. Lokacin da kawai abin ya dame shi shine yayin da ya kira mutane zuwa ga Allah suka ƙi bin Allah. Yanzu kuma ba wai sun ƙi bin Allah ba, sun kore shi akan ya bar ainihin inda yake, shine akan hanya yake roƙon Allah cewa in na kira mutanen nan su bi Allah sun ƙi, ya Allah ka bani wani wanda yake zai bi ka ya Allah. Shine dalilin da ya roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala kan cewa ya Allah ka bani ɗa. Ba yana buƙatan ɗa ne akan ya ji daɗin cewa shi yana da ɗa ba, a'a, yana buƙatan ɗa ne saboda ‘ya'yan nan su bi Allah, sannan ya murna a ranar tashin alkiyama cewa ya bar wasu wanda suke bin Allah. Kuma alhamdulillah Allah ya karɓi addu'ansa ya ba shi ‘ya'yaye biyu, Ismail da Ishaq, suka taso kuma suka girma kuma suka zama ainihin babannin sauran annabawa. Manyan annabawa na Banu Isra'il sun zo ne ta tsatson Ishaq, sannan mafi girmansu gaba ɗaya, annabinmu annabin tsira, annabinmu annabin kowa da kowa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya zo ta ƙarƙashin Annabi Ismail alaihi salam. Da wannan Allah ya karɓi addu'ansa, shi yasa yake addu'a, yake godiya zuwa ga Allah, yake cewa Allah na gode maka a irin kyautan da kai min na ainihin na tsufa kuma na samu ‘ya'yayen nan biyu, sannan kuma gashi har sun girma ina tare da su. Sai ya ambaci wani abu a ƙarshe, ya ce ya Allah kai ne mai jin addu'a, ya Allah ka karɓa addu'o'ina. Babban abu da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi a nan shine godiya zuwa ga Allah akan ni'ima da Allah ya mashi na ‘ya'yaye. Ni da kai mi dubi, shin mun zama masu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a kowane lokaci? Mu sani ya ‘yan uwa, kowane mumini wajibi ne ya zama mai haƙuri akan musibu da zai iya samunsa, sannan ya zama mai godiya akan ni'imomin Allah, wanda ni'imomin Allah ga sunan birjik wanda ba a iya ƙididdige su. Ga sunan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ni'imomi da yawa wanda wajibi ne akan mutum ya zamo mai gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, domin idan mutum ya zamo mai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, akwai ababen da Allah subhanahu wa ta'ala zai mishi kyauta da su. Na farko, dawwaman wannan ni'ima. Idan mutum ya zamo yana gode ma ni'iman Allah, Allah zai sanya wannan ni'iman ya dawwama, ma'ana ya kasance yana nan. Sannan kuma na biyu, Allah zai yi albarka a wannan ni'iman. Allah zai sanya ni'iman nan ya hauhawa, ya hauhawa, ya ci gaba idan ana godiya. Bayan nan kuma na uku shine Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi kariya daga ainihin lalacewa ko ɓaci. Allah subhanahu wa ta'ala yana ambatawa ɗaya daga cikin ayoyi cewa lokacin da Ubangijinku ya yi shela cewa lalle in kun gode min zan yi muku daɗi.
Ma'ana zan ƙara muku. Kuma amma idan kun butulce ba ku zama masu godiya ba, to azaba na zai zamo mai tsanani a kanku. Allah ya kare mu daga azaban Allah. Ibn Arabi a tafsirin wannan aya yake cewa, don wannan aya ana Annabi Musa ne yake faɗin wannan, cewa Ubangijinku ya yi shela kan cewa idan kuka gode mishi to zai ƙara muku. Shine Ibn Arabi yake cewa Annabi Musa ya faɗi musu cewa ku tuna ni'imomin Allah, ya yi shela cewa ku zama masu godiya zuwa ga ni'imomin da ya maku. Idan kuka yi godiya akan ni'imominsa zai daɗa muku. Idan muka kasance muna godiya akan ni'imomin Allah, abin da zai biyo baya shine ya daɗa mana, ya ƙara mana. Allah yana son mai godiya, yana ƙaunan kuma a gode mishi. Amma idan kuka yi jayayya da ni'imomin, wani yake ganin ai shine ya ma kanshi, ko ya samu wani mukami yake ganin ai shine ya kai kanshi wannan mukami, ko kuma ya samu wani dukiya ya ga cewa shine ya samu wannan, ko kuma Allah ya mishi ƙwaƙwalwa ya ga cewa a kwakwalwan shine ya samar ma kanshi, kaman Ƙaruna. A in yayi wannan, to Allah subhanahu wa ta'ala zai zamo ya yi mashi azaba, azaba wanda yake mai tsanani. Allah ya kare mu daga azabansa. Duk wanda ya dawwama wurin godiyan Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai ƙara masa, ya mashi albarka akan ababen da ya bashi. Kuma dukkan ababen da ake farawa da godiya ga Allah, za ka same shi akwai alkhairi kuma akwai albarka. Kamar mutum in zai ci abinci, shi yasa ake so idan har mutum zai ci abinci ya fara da ya godiya zuwa ga Allah da ya bashi wannan abincin, sannan ya ambaci sunan Allah. Wurin shan ruwa, wurin cin abinci. To in an ambaci waɗannan ƙananan ababe guda biyu, ina sauran ni'imomi kuma? Abinci ni'ima ne ƙanƙani, ruwa ko abin sha ni'ima ne ƙanƙani, to ina ga sauran ni'imomi kuma? Ashe wajibi ne a kanmu mu zamo masu gode ma ni'iman Allah subhanahu wa ta'ala. Mu sani cewa duk ni'iman da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana, mu jingina shi zuwa ga Allah, kar mu jingina shi zuwa ga gare mu, kar mu jingina shi zuwa ga wani mutum, kar mu jingina shi zuwa ga wani ɗan adam, mu jingina shi zuwa ga wa? Zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan muka yi haka, mun tabbatar da cikan tauhidi. Amma in wani zuciya zai ba waninmu, zai ba ɗayanmu tunanin cewa wannan ni'iman daga wane ne, ba daga Allah ne zuwa wane kai zuwa gare ni ba, to wannan zai gadar mashi da tauhidinsa ya rauni. Allah ya kare tauhidinmu, domin duk lokacin da tauhidi ya rauni, to mutum ya shiga cikin azaban Allah. Allah ya kare mu daga azabansa. Allah ya ba mu ikon tsayuwa akan godiya zuwa a gare shi akan ni'imominsa. In a nutshell, our sermon today centered on we have been blessed by Allah subhanahu wa ta'ala. His bounties are so numerous. His favor over us are so numerous. What is needed of me and you? The major thing that is needed of me and you is to appreciate, to thank Allah, to be grateful, and likewise to show our gratitude to Allah subhanahu wa ta'ala towards all these favors. None of us was given birth to with anything he brought to this world, or nothing has come, nobody among us has come along with something to this world, because whatever we met here is not ours, but belong to the owner, that is Allah subhanahu wa ta'ala. We came to this world naked, with nothing, and we are going back nothing, because none of us will go back to Allah, and when he is going to be buried, he will be buried with some part or some portion of his wealth. No, but rather he is going to be buried alone, as the way he came alone, with nothing. Therefore, whatever we met in this world doesn't belong to anybody but belong to the owner, that is Allah subhanahu wa ta'ala. For that fact, we must make sure that we thank Him, Allah subhanahu wa ta'ala. Always Be thanking Allah with our tongues, be thanking Allah with our minds, be thanking Allah with our own behavior. We thanking Allah subhanahu wa ta'ala in all our acts. Let that thanking Allah manifest in all our affairs. Whatever we are doing, let the thanking of Allah manifest in it. With that, Allah subhanahu wa ta'ala will be happy. Allah subhanahu wa ta'ala will be pleased with us that we are thanking Him. Allah subhanahu wa ta'ala loves us to thank Him so much, appreciate, and likewise be always praising His own position, because nobody is having anything except Him alone. That is the major lesson of today's sermon. After thanking Allah and sending best salutation to the best of humanity, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Imam informed us that Allah subhanahu wa ta'ala has said in the glorious Quran that have you not seen the movement of the boat in ocean? Have you not seen the movement of the boat in ocean? And it's moving inside ocean with the favor of Allah, not with the wisdom that each and every one of us is having, not with the power of anybody, but it's moving inside or in on the ocean with the favor of Allah, with the bounty of Allah, not because of our own power of science and technology, but rather it is Allah's favor that made a whole boat to flow on top of an ocean and move a very long distance and came with heavy and likewise a lot of things that we can make use of it. All these things, and it does not in any way sink. If it has not sink, is it my own favor? No. Is it my own power? No. But rather is the power of Allah subhanahu wa ta'ala, the owner of all favors. Every one of us come to this world without anything. So whatever I was able to grasp or to get in this world, it is Allah's favor. It is Allah's bounty. It's not mine, but rather it's something that Allah subhanahu wa ta'ala kept in your hand in order to test whether you will be grateful to Him or not. Don't ever have a thought that whatever I have, it is my own wisdom that made me to have. No, but rather what you're supposed to have in the mind is from Allah. Allah is the owner. Then you thank Him for granting such to you. Is it the favor of wealth? Is it the favor of knowledge? Is it the favor of wisdom? Is it the favor that you are being granted children? Is it the favor that you are given some things? Is it the favor of health? Whatever you are being granted is not yours, but rather the owner is Allah subhanahu wa ta'ala. So what do we supposed to do? As Muslims, we're supposed to thank Allah subhanahu wa ta'ala. And that thanking Allah subhanahu wa ta'ala should manifest in all our own activities. I cited example of Prophet Ibrahim alayhi salam. When he became old and he doesn't have a child, the commentators of Quran are saying Prophet Ibrahim wasn't worried at all that he doesn't have a child. It is nature that everyone wants to have a child. But if Allah subhanahu wa ta'ala wants you not to have, there is nobody that can grant you one. Prophet Ibrahim, as the father of all the prophets, after his own encounter with his own people, to the extent that they sent him out of his own town, on his way going out, he said, Rabbi habli minas salihin. Oh Allah, grant me the righteous ones, those that will worship you, since these people refuse to worship you. Oh Allah, grant me children that are going to worship you, oh Allah. There and then Allah subhanahu wa ta'ala gave him glad tidings of having a child, Prophet Ismail. Then later Allah subhanahu wa ta'ala followed him with Prophet Ishaq.
Alayhim assalam. Therefore, Prophet Ibrahim was thanking Allah. He said, Alhamdulillah alladhi wahaba li ala al-kibari Ismail wa Ishaq. I thank Allah subhanahu wa ta'ala who has granted me Ismail and Ishaq at this old age. Oh Allah, I thank you for giving me the life to even see my children growing up. That is Prophet Ismail and Prophet Ishaq alayhim salam. What has he done? He thanked Allah subhanahu wa ta'ala. It's a favor. If you have children, don't see that somebody doesn't have. It's a favor granted to you by him, Allah, not by you or by your own position or because of your father. It's only his own favor that he has given you. Prophet Ibrahim, what he did is to thank Allah. Therefore, we as followers of Prophet Ibrahim, followers of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, what is expected of me and you is to always thank Allah subhanahu wa ta'ala over the favor he has granted to us. Whatever we are enjoying in this world, the air that we are inhaling, what we are even exhaling out is out of the favor of Allah. The health that I was granted with and you are granted with is Allah's favor on me and on you. The wealth that Allah subhanahu wa ta'ala is giving you is Allah's favor, not from me or from you. The position that Allah has given you is from Allah. It's part of His own bounties given to you, given to me, given to us. Whatever you are being given is from Allah. Then what do I supposed to do is always to thank Him. Thank Allah subhanahu wa ta'ala. Let our own tongue always wet with what? With thanking Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, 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 Alhamdulillah. That is why we are being commanded that in whatever we are going to do, let us thank Allah subhanahu wa ta'ala over it. You doesn't have food and you have food, thank Allah. You doesn't have drink and you are given, thank Allah. There is no rain and it started raining, thank Allah. You don't have wealth before, but Allah has granted you part, thank Allah. You don't have a child and Allah subhanahu wa ta'ala has granted you, thank Allah. You are not well and now you are healthy, thank Allah subhanahu wa ta'ala. So the focal point of this sermon is to call our attention that we should always be thanking Allah subhanahu wa ta'ala. Let us confess that the favor granted to us is from Allah, not from anybody. Because if I am thinking that I have something and I'm thinking that solely that thing came from Him, not from Allah, definitely it will weaken our own tawheed. And don't forget the fact that nobody will enter paradise when his own tawheed is not there. One's tawheed must be so strong to meet Allah subhanahu wa ta'ala. That is why nobody should look at he has something and to think that he is somebody. Don't be bragging that you have this. I have this. But rather say, oh Allah, I thank you for granting me. Oh Allah, I thank you for having this. It's Allah's favor. May He subhanahu wa ta'ala give us the ability to continue thanking Him, to live thanking Allah subhanahu wa ta'ala, and to go back and meet those that are thanking Allah subhanahu wa ta'ala, the prophets of Allah, the best among them Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and the rest of the prophets. وفي هذا فصلوا وسلموا على خير البرية الذي صلى الله عليه وأمر الملائكة فصلوا عليه وأمرنا أن نصلي ونسلم عليه، وقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر كيد أعداء الدين. اللهم انصر عبادك الموحدين أينما كانوا يا رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.